To masu kallon barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin mu je hutu rabin lokaci, mun so mu ji daga bakin dokta muhimmancin bin umarnin da likita ya bayar. Ban san ko me za a ce akan haka ba.
Lallai bin umarnin likita wani abu ne mai muhimmanci sosai.
Haka ne, haka ne.
Saboda kamar da muke magana, shi likita mutum ne wanda yake yana da ilimin da ya shafi jikin ɗan adam.
Mm. Mm. Haka ne.
Misali, ya kowane gaɓa ta jikin mutum ya take amfani, ya take.
Mm. Mm.
Sannan kuma shi ne zai iya nuna maka cewa wannan ciwon kaza da kake fama da shi ga maganin shi.
Eh, haka ne.
Zai baka shawara magani ya kamata ka sha, a'a ba magani ya kamata ka sha ba, a'a motsa jiki ya kamata ka yi, a'a ga abin da ya kamata.
Mm. Eh.
Kaga likita zai baka wannan shawara.
Haka ne.
Sannan na biyu kuma shine zai ɗora ka akan maganin da ya kamata ka sha.
To.
Misali, baka da lafiya sai aka baka magani.
Mm.
Ka sha kaza da safe, ka sha wannan da rana, ka sha wannan da daddare.
Mm.
So yana da gayan muhimmanci idan likita ya ba da umarni ya zama cewa an bi wannan umarnin ta yanda cewa kai ya zamana cewa ya ce a sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Sai ya zamana sai mutum ya haɗa ukun ya sha.
Mutum ya haɗe ukun ya sha.
Ko kuma a'a na sha ɗaya, a'a bari in sha biyu saboda na ji bai mun wani abu ba. Lallai yana da gayan muhimmanci cewa ka bi abin da ya ce, saboda rashin bin wannan umarnin kamar ka kautar da ma gaba ɗaya abin da ya shafi shi ita lafiyan da yake ƙoƙarin ya ɗora ka a kai kenan.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Saboda maganin, saboda binciken da yayi ne ya ba shi cewa kaza ya kamata ka sha.
Mm.
So idan ka sha fiye da haka ko ka ƙi sha, to kaga ka rusa abin da yake so ya cimma.
Mm. Haka ne.
Saboda kaga shi ba tare yake da kai ba.
Eh.
Umarni ne kawai ya baka. Ya gama abin da zai yi, ya duba ka, ya duba lafiyarka, ya kake ya da sauransu haka. Sai ya ce to ga magani ka sha.
Mm. Mm.
To da ka je kuma sai ka ƙi sha. Kaga likita ba zai biyo ka gida ya ga abin da ka sha ba.
Haka ne.
Za ka iya zuwa ba ka sha ba ka zo ka ce mai ka sha.
Eh.
Kuma ba a samu ba.
Gaskiya ne.
To yana buƙatar ka bi wannan umarnin. Idan ka bi umarnin likita na maganin da ya ce ka sha, sai ka sha ka gama sha.
Mhm.
So lokacin da mara lafiya ya dawo asibiti zai duba shi cewa ga mara lafiya na ya dawo.
Mm. Haka. Eh. Mm.
Zai tambaye ka ya kake jin jikinka, ya duba ka, ya ƙara gwada ka, ya ga abin da ke.
Mm.
To maganin nan da ya baka ya ma amfani?
Haka ne. Eh.
Idan bai maka amfani yanda yake so ba, zai canza maka wani.
Eh.
Idan ko a ƙara yawansa.
Ko a ƙara yawansa. Allah.
Idan kuma ya ga cewa a'a wannan maganin yayi, sai ya ce to ka ci gaba da sha. Idan kuma a'a maganin bai ba, sai ya canza maka wani magani ya ce ka ci gaba da wannan ne.
Mhm.
Idan kuma da ya ce ka sha ɗaya ne ko kuma misali ya ce ka sha uku ne, sai ya ga magani ya maka, to zai ce to ka rage yanzu ka rinƙa shan biyu ko ka sha ɗaya da rabi ko ka sha ɗaya.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne. Haka ne. Eh. Haka ne.
So kaga bin umarnin shi ya taimaka ma wurin lafiyan mara lafiya.
Mm.
Sannan ya taimaka shi kanshi ka sauƙaƙe mishi.
Haka ne.
Amma da yawan wasu marasa lafiyan likita zai ba su magani a musu abubuwa haka, sannan da sun tafi sai su aje maganin ba su sha ba kuma ba su da lafiya.
Haka ne. Eh. Mm. Mm.
Sai a ce ba su samu sauƙi ba. Ko kaji an ce ai likitan ma kaza ne, mun je asibiti ma babu wannan kaza.
Eh. Eh.
Alhalin kuma ba a bi ƙa'idan shi abin da likitan ya ce ba.
Da shi likitan ya bayar ba. Haka ne. To abin da ya shafi kamar yin aje a ga wannan likitan, aje a ga wannan likitan, aje a ga dukkan cuta ɗaya. Misali wannan satin an je an ga wannan likitan, sati mai zuwa ko bayan kwana 2 a sake komawa a ga wani likitan da ba wannan ba.
Eh. Daban, eh, eh.
To ban san me za a ce dangane da wannan ba.
Eh, lallai shi ma wannan ba abu ba ne mai kyau. Yana da kyau mai gayan muhimmanci za ka samu cewa wasu ma za ka ga cewa kana da likitan da ke duba ka.
To. Mm. Eh.
Saboda shi ciwon da ke damun ka, misali likita kaza ya fara duba ka, shi masani ne akan wannan abun.
Mm. Eh.
Saboda mun yi bayanin kowane likita akwai fannin da ya ƙware.
Haka ne.
Misali mutumin da yake da fama da ciwo na kaza sai ya samu wani likita wanda yake ƙwararre ne a wannan sai yake duba shi.
Mm. Mm. Eh.
So idan ya duba ka ya kamata ka bi umarnin shi ne na maganin da ya ɗora ka akai da abin da ya shawarwarin da ya baka.
Mm.
So idan ya baka wannan shawarwarin, idan baka samu, ka ji baka samu sauƙi ba ne ko baka samu canji ba, sai ka dawo wurin shi.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
So idan kai ka dawo wurin shi zai ƙara zai duba ka.
Mm.
Idan abin da zai tura ka wurin wani ne, shine zai rubuta ma ya tura ka.
Shi zai tura.
Ba wai in ka je wurin wannan yau ka ji bai ma ba kawai gobe sati ka ƙara komawa ba.
Mhm. Ya ji bai ma ba sai ya tafi wani.
Ba mamaki matsalan ba daga wurin shi, daga wurinka ne.
Haka ne. Mm.
So ya kamata ka koma wurin likitan ne ka ce sai ya ƙara duba ka ga abin da kake ji, to shi kuma zai ƙara cewa a'a wannan ba matsala ba ne.
Eh. Be. Eh. Wai. Mhm.
Ba mamaki shi wannan abin da kake ji ba matsala ba ne.
Haka ne.
Alamun samun sauƙi ne.
Haka ne.
Kai kuma a wurinka za ka kama matsala ne. To kaga ya kamata ka koma wurin likitan ne sai ka ce mai ga abin da nake ji.
Eh.
To shine zai gaya maka a'a wannan abin kaza ne, wannan abin kaza ne.
Mm.
Ko kuma in ba daidai ba in abin da ka faɗa matsala ne, zai ce maka eh wannan abin matsala ne, kaza ya kamata a yi.
Mhm. Mm. Haka ne.
So ba wai ka canza likita kana bin wannan asibitin sai ka canza kuma wannan asibitin ba. So wannan kuma yakan haifar da matsala.
Haka ne.
Maimakon a samu lafiya sai a ƙara haifar da wata matsala.
Mm. To.
Ka haɗa wannan maganin, ka haɗa wancan, ka haɗa wancan.
Da wannan. Haka ne.
So duk kaga yana da ma irin wannan abubuwan. To dai yana daga cikin rashin bin umarnin likita kamar maganar da kai na siyan magani da sauran wannan abubuwan na ɗazu da kake magana.
Mhm. Mm. Eh.
Kaga shi ma wannan rashin bin umarnin likita ne.
Haka ne, eh. Eh, lallai kam.
Kamar mutum ya je ya sayi magani, maganin Panadol misali ya siya, da ya siya sai ya sha ƙwaya biyu.
Mm. Mm. Mm.
Likita ya ce ya rinƙa shan ƙwaya biyu ne.
Eh. Eh.
Kawai da ya je sai ya ga ai ƙwaya biyu ɗayan bai mai aiki. Kawai sai ya sha huɗu.
Sai ƙara. Kaga ko me ya samu shi ya jawo kansa.
Kaga daga nan kuma shi kenan. To daga nan kuma sai ga ya fara samun matsala.
Haka ne. Eh.
Sai a ce ai maganin da yake sha ne. Alhalin ba maganin shi, alhalin bai kiyaye ƙa'idan da likita ya bashi ba ne.
Baki. Ƙa'idar da likita ya bashi haka ne.
Saboda shi likita yana ƙoƙari ne ya kiyaye ka, ya kiyaye duk wani mara lafiya da kamuwa da ciwo.
Mm. Haka ne.
Sannan kuma idan ka kamu da ciwon, ya baka shawari ya za a ka rabu da shi.
Haka ne. Mm.
So wanda ke ƙoƙarin shi kullum hankoron shi kenan ya ga mara lafiya ya samu sauƙi. Bayan za a iya baka abin da zai zama na cewa ya cutar da kai ne.
Mm. Haka ne.
Idan ka ji likita ya ce maka ka sha wannan ƙwaya ɗaya, to ka sha ƙwaya ɗayan.
Mm.
Idan ka sha iya adadin da ya ce maka sha na kwanakin da ya ce ma mutum ya sha, sai ya zama na cewa baka samu canji ko kona ba, sai ka ƙara komawa likitan kafin a ƙara.
Mm. Eh. Sauƙi ba. Eh. Kafin a ƙara. Haka.
Amma kai ya zama cewa dan ka sha ƙwaya ɗaya da sa kamar da ya ce ma, sai ka ce a bari in ƙara.
Aka ji ciwon kan bai sauka ba ko wani abu makamancin haka.
Bai sauka ba ko wani abu, yauwa, to wannan kuma zai haifar da matsala. So yana da kyau a bi shi wannan ɗin.
Haka ne. Eh.
Sannan ko da aiki aka yi mutum, sannan akwai abin da ya shafi cin abinci.
Mm.
Za ga an ma mutum aiki haka, misali an mai tiyata ko an feɗe shi saboda wani abu, sai likita ya ce mai to ya daina cin kaza yanzu, ya daina cin kaza yanzu, ya daina cin kaza yanzu, ya daina cin kaza yanzu.
Mm. Mm.
To wannan yana taimakawa mutum wurin lafiyan shi.
Haka. To.
So da yawan wasu kuma su ce a'a, ya za a yi likita ya hana cin gishiri? Ya za a yi likita ya hana cin zaƙi? Ya za a yi likita ya hana cin kifi, a cin nama?
Eh. Haka ne, haka ne.
Ya za a yi likita, ka fahimci irin wannan abubuwan ko cin kifi?
Mm. Eh.
Sai ce a'a, shi bayan da za a hana shi cin wannan abu. Kawai ai ya faɗi ne. So kuma da ya cin sai ga ya samu matsala.
Haka ne. Eh, lallai kam haka ne. Mafi yawa za ka ga haka ne.
Za ka mafi wanda mutum ya ci in aka ce ya daina cin wannan kazan, ba wai abu ba ne wanda ke kawai shi ya ƙaru.
Amma ciwon ya dawo in ma ya ƙaru.
Wani ma za ka shine sanadiyan tafiyar nashi, saboda kafin ma ya ci ɗin bai faɗa mutane ya ci ba.
Mm.
Kafin ma a dawo da shi sai ka ga cikin dare ko wani abu ko ya galabaita.
Ya galabaita. Haka ne.
So kaga yana da muhimmancin kyau wacce mutum idan likita ya ba da umarni a bi shi, yakan taimaka wurin samun lafiya da kuma tsaftace jikin mutum ga duk kamuwa da wani cuta haka.
Umarni a bi shi. Haka, haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne. To ban san wace shawara za a ba shi marar lafiya idan ta kama cewa sai ya canja likita. Misali ya tafiya ko wani abu makamancin haka. To likitan da yake duba shi ko likitan da ya duba shi a baya ta kama ya sake ganin likita kuma babu shi a wajen.
Eh.
To in ya je wane bayani ya kamata ya yi wa likitan na biyu da zai gani?
Yauwa, kaman misali kana daga wani gari, kana a da misali kana zaune a wani gari sai ka bar garin kuma kana ganin likita a wannan garin.
Eh. Eh. Haka ne.
Yauwa, to ai akwai abin da ake kira record na duk kati da wasu duk wasu takardu da wancan likitan ya duba ka.
Na'am. Kati ɗin nan da ake bayarwa haka. Haka ne. Eh.
To idan ka je za ka je asibiti, wancan asibiti za ka tafi da wannan takardun.
To.
Dama can mutum shi mara lafiya ne.
Mm.
Ga abin da ke damun shi, ga abin da ke damun shi da sauran wannan takardun. Kar ka tafi babu wannan takardun.
Haka ne.
Yana da kyau mara lafiya shi ya tafi da wannan takardun.
Eh.
Ya nuna cewa dama can yana zuwa asibiti kaza, yana ganin likita kaza.
To. Haka ne.
Ga kuma abubuwan da likitan ya ɗora shi a kai, magungunan da yake sha da abubuwan da aka sa yayi in ma yauwa da ragowar magungunan in akwai su.
Haka ne. Ya rubuta masa. Mm. Ta yiwu ma da ragowar magungunan ko abin da zai sai ya tafi da su.
In ma ya sa ka yi wani gwaje-gwaje ne, wasu testing duka ka tattara ka tafi da su.
Mm. To.
To inda ka je shi wannan asibitin da ka fara mutum zai ƙara zuwa, to zai masa bayani cewa shi dama mara lafiya ne.
Mm. Haka ne.
Za su tambaye ka ai dama sai ya ce masa ya taɓa dama yana ganin likita. To sai ka tafi musu da duk wannan abubuwan.
Eh.
Sai su tafi su duba su gani.
Haka ne.
So daga inda wannan likitan ya tsaya a nan za su ɗora.
Mhm. Ya tsaya.
Za su duba ka su gani.
To. Haka ne.
Wane magungunan da likitan ya baka kaza da sauransu nan su kuma su ɗora akan wannan abun da yake.
Mm. Haka ne.
To yana da gaya muhimmanci kan mutum ya ce a'a, tunda na ga wancan likita bari in bar shi.
Mm. Haka ne.
Saboda haka idan misali mutum bai da lafiya dama ana duba shi a wancan ɗin.
Mm. Mm.
Idan ka dawo nan ba ka gaya musu cewa kana ga wani likita ba, ba ka taɓa gaya musu, to kaga za su fara daga farko ne.
Mm. Mm. Haka ne. Sai ga abin da ake buƙata kuma ba a samu ɗin ba.
Ba a same shi ba. Ba mamaki ciwon naka ma ya kamata ya kusan shi wancan likitan ya ɗora ka, ka kusan samun sauƙi, ka kusan warkewa.
Haka ne. Mm.
So amma ba ka yi musu bayani dama kana ganin likita ba. Kawai ka zo ma a matsayin baka da lafiya.
Mm.
To su kuma za su ɗora a da farko wanda ya kamata sai a ƙara ɓata lokaci.
Haka ne. Daga farko sai a ƙara ɓata lokaci.
So amma yana da gayan muhimmanci mutum duk inda zai je in kana ganin za ka canza likita ko ka bar garin, in dai ba ka bar garin canza likita, in za ka canza likita za ka iya gaya ma wancan likitan cewa in shi ma ya ga abin zai iya tura ka cewa to ka tafi asibiti kaza.
Haka ne. Mm. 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 Haka ne.
Ba kawai ka zo ka ce ma likita ni zan canza likita ba. Idan kowane likita yana da wannan abun, idan yayi ya bakin nashi zai gaya maka to wannan abun ya kai ƙarshen nashi, ya fi wannan ɗina, sai dai ka tafi gaba wannan.
To. Shi fa ya kai ƙarshe.
Saboda shi ake kira akwai ƙwararru a kowane fanni. Sannan ƙwararrun kuma ka san hawa hawa ne.
Haka ne. Eh.
Wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani, ya fi wani.
Haka ne, haka ne.
So kowanne idan ya iya nashi ya ga ya wannan zai ce to shi kenan zai tura ka gaba.
Mm. Haka ne.
Dama amfanin ke nan ai. Daga nan sai wane ya ce to na tura ka ka tafi wuri kaza.
Haka ne.
Daga wannan asibitin ma za a gane cewa an tura mutum wani asibiti na kaza na gaba shi saboda sun iya abin da za su iya yi amma ya ƙure.
Eh. To na gama da shi. Mm.
Sun iya ƙure ko rashin kayan aikin da za a yi duba wani mara lafiya sai su tura ka.
Haka ne. Ko rashin kayan aikin da za a duba. Haka ne.
Za ka ga da yawa ma misali a ƙasashen mu za ka ga an yi mutum sai ga an ce babu kayan aikin da za a iya mutum aiki a ƙasa.
Haka ne. Mm. Mm.
To dole ne a tura mutum wata ƙasa.
Haka ne.
Saboda an tura shi wannan ƙasan su suna da wannan isassun kayan aikin.
Haka ne.
Saboda za ka sha mamaki wasu kayan aikin a nan in kana ganin su ana aiki da su sai ka sha mamaki.
Mm.
Saboda in ka koma irin ƙasashen babu yanda za ka ga kayan aikin gaskiya.
Sai a hankali.
Nan ne aka san darajar mutum za ka gani.
Saboda yauwa za ka cewa mara lafiya ne, amma yanda ake lallaɓa mara lafiyan da yanda ake mishi da wannan za ka ga ya sha banban da namu.
Mm. Haka ne.
Saboda yanayin ci gaban da suka samu da yanayin kayan aiki da yanayin abubuwan za ka ga yanda ake mara lafiya da sauransu.
Eh. Haka ne.
Za ka ga hatta abin da mutum ke ci za ka samu kamar na asibitocinsu za ka samu cewa abin da za ka ci ba zai yiwu a dinga kawo maka abinci daga gida ba.
Haka ne. Eh. Eh. Mm.
Za ka abincin mara lafiya za ka ga sai dai a baka abinci a asibiti.
To, abin da shi mara lafiya zai ci. Haka ne.
Abincin asibiti kake ci. Amma mu a can sai ka ga kawai an yi wa mutum dafa-dafan abinci ta wanda yake ba mamaki ba abincin da ya kamata ya ci ba ne. A sa duk wasu abubuwa a dafa kuma a zo mutum bai da lafiya sai a bashi.
Mm. Mm.
Ka ga ba mamaki kuma wannan abin da zai ci ba zai ga zama guba gare shi ba, zai taimaka ma lafiyar tashi ba.
Mm. Ya zama guba gare shi. Mm.
To su za ka su a nan irin ƙasashen za ka cewa akwai abinci musamman da ake a asibiti wanda akwai masana sun duba abincin sun ga cewa wane mara lafiya kaza irin abinci ya kamata ya ci kaza.
Mm. Mm. Haka ne.
To irin wannan abincin za a baka ka rinƙa ci, a ba mara lafiya ya rinƙa ci.
Mm.
So ka ga wannan ana kiyayewa saboda ka san shi ɗan adam mara lafiya zai je yana sha'awan abu kaza, yana sha'awan abu kaza.
Mm. Haka ne. Mm.
To ba mamaki wannan abin da yake sha'awa idan ya ci kuma ba zai taimaka mashi ba.
Mm. Haka ne, zai hana maganin aiki ma ƙila.
Zai hana maganin aiki ko kuma zai haifar da wata matsala.
Haka ne. Haka ne.
To sai ya zamana cewa kaga su suna ma da abinci ake musamman za a kawo ka abincin kuma an duba shi, tsaftan shi da komai nashi da ingancin shi da lafiyan shi a jiki da yanayin ciwon da kake za ka iya ci ne ba da maganin da ake sha.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Da kuma maganin da ake sha.
Shi ne za ka samu cewa misali an ce mutum ya daina cin gishiri.
Mm. Eh.
Zai iya komawa gida ko iyalan shi suna tausayin shi. Ai wane yana ta cin abinci ba gishiri, ya za a ce ai ya ci na yau kaɗai ne sai a bashi abincin kuma ka ga
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne.
zai iya haifar mashi da matsala. So amma kaga in asibiti yake saboda su ba za ma a yi abincin ma ba wannan ba, dole ya ci abincin mara gishiri har lokacin da zai ɗan samu lafiyan da ake so.
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne.
Eh to gaskiya yana da gayan muhimmanci irin wannan abubuwan haka kiyayewa.
Na haka ne.
Mm.
To ban san me Dakta zai ce dangane da abin da ya shafi wasu magungunan ko kuma shi likitan ya duba mutum zai ce zai rubuta allura.
Mm.
To shi kuma mara lafiya ya ce baya son allura.
Na'am. Eh.
Wani kuma magani za a ba shi ya ce shi gara a yi masa allura. To me bambancin allura da magani a irin wannan ɓangare ɗin haka?
Irin wannan ɓangaren ita allura da magani kowanne akwai ɓangarensa.
Eh, na'am. Mm. Ɓangarensa. To.
Watan za ka samu cewa shi Allah misali shi allura kaga yana shiga jikin jini ne kai tsaye.
Jijiya. To.
Misali kaman za a yi mutum allura yanzu muka samu misali kaman bari in ɗan taɓa kuma baya kamar misali a ce abin da ya shafi mara lafiya na hankali.
Eh. Na'am.
So idan aka kawo mutum yana fizge-fizge, an ɗaura mara za ka ga an kawo shi kamar irin ƙasashen mu a ɗaure.
Eh. A ɗaure ɗaurewa. Eh.
Wanda kaga ba a ɗaura irin mai wannan ciwon misali ƙasashen cigaba zai yiwu a ɗaure ka ba ka a ɗaura mutum ko wani abu.
Mm. Mm.
Za ka ga an kawo shi a ɗaure yana ta fizge-fizge, yana farfasa abubuwa, yana ta irin wannan abubuwan. So a wannan lokacin ya za a yi a sa duk wannan ƙarfin jikin nashi da sauran shi ya ragu a lokaci guda?
Haka ne.
So ka ga in aka ce an bashi ƙwaya tana buƙatar idan ya sha wannan ƙwaya sai ya ɗauki lokaci sai ya narke kafin ta narke ta bi jikin shi.
Kafin ta narke tayi abun. Ta yiwu ma ya ƙi sha.
Ta yiwu ma ya ƙi sha.
Haka ne.
To shi kuma allura ana mashi zai bi jini ne.
Mhm.
Da an ma mutum akwai allura za ka ga ana mutum ana ma irin wannan mara lafiya.
Mm.
Za ka ga an kawo shi a ɗaure yana ta fizge ya fasa kaza ya kaza da sauransu. Za ka ga za a yi ƙoƙari a samu a mai allura. Idan aka yi mashi ana mashi alluran ana cirewa kana bashi saƙon minti saƙon 5 shi kenan. Ya tafi sai bacci kenan.
Sai dai a juya shi.
Sai dai a juya shi ba abin da zai iya yi. So ka ga ita allura tana aiki da sauri akan tunda jini take bi ita kai tsaye take nan.
Mm. Haka ne. Tunda jini take bi ita.
So wani lokacin shi likita yakan duba ne da yanayin ciwon mutum sai ya ga cewa to me ya kamata ya mishi.
Haka ne. Mm. Na bashi. Mhm.
A ƙwayan magani ya kamata ko allura ya bashi. Idan ka ji likita ya ce allura za a yi maka to alluran ita tafi dacewa a daidai lokacin da wannan yanayin da kake ciki.
Mhm. Da wannan yanayin ne. Haka ne.
Shi ma saboda ya san ƙwayan maganin. Idan kuma ya ce ma a'a ka sha ƙwayan magani to ƙwayan maganin shi yafi dacewa da jikinka a wannan lokacin.
Mhm.
Saboda shi masani ne abin da ya shafi duk wannan fannukan na mutane.
Haka ne. Haka ne.
So da yawa wasu mutane za ka kasance su basa son allura.
Eh.
So idan ka ji kai ya ce maka ai ka ce a'a to saboda bin maslahan shi mara lafiya, saboda ana neman mutum ya samu lafiya ne to shine zai ce maka to shi kenan ka sha maganin.
Eh. Mm. Mm. Magani ɗin. Amma son samu dai shi marar lafiya ya bi umarnin ya bi abin da likita ya ce a yi masa.
Ya bi umarnin likita. Likita ya ce eh likita ya masa saboda shi likita shi ya san abin da ya kamata yi. Saboda shi ƙoƙarin ya ceto ran mara lafiya yake yi.
Haka ne.
To idan a lokacin da ya ce a maka allura yana ganin alluran ita tafi dacewa da kai a lokacin saboda akwai abun da yake so ya samu cewa jikinka ya zama ya karɓe shi da wuri.
Eh. Mm. Haka ne.
So idan ka ce a'a kuma ka ga dole sai magani to kuma ba mamaki ƙwayoyin a lokacin ba su ya dace ba. To amma lokacin saboda shi ba zai yiwu kuma ya ce tunda ka ce ba ka son allura sai ya ce ba zai duba ka ba.
Mm. Eh. Haka ne.
Saboda shi ai ƙoƙarin shi ya ceto ran mara lafiya ne. To dole ne kuma ya bi duk wata hanya ta maslaha wanda za ta ceto ran mara lafiya.
Mm. Wacce za ta ceto rai.
To sai a je ga ƙwayoyin.
Haka ne.
Haka ne.
Na'am.
Ma'ana idan na fahimce ka kenan, Dakta, zai zama dukkanin wata cuta tana da magani, tana da allura.
Tana da magani, tana da allura.
Aha, kowane magani yana da allurarsa kuma yana da.
Eh, yana da magani, yana da wannan ɗin shi. Yana zaga akwai wanda yake da magani, yana da allurori, akwai wanda yake da ƙwayoyi.
To, haka ne. Mm.
Akwai wanda zaka cewa yana da ƙwayoyi ne kawai.
Haka ne.
Kamar akwai wanda ake kiransu internal medicine.
Mm.
Shi zaka samu misali shi likita ne wanda ya ƙware akan duk wata cututtuka ta irin wannan, amma ba ta a feɗe mutum ba.
Mm. To. Mhm. Haka ne.
Ka gane? Shi ƙwarewan shi duk irin wannan wasu irin ciwo ne wanda zai ba mutum magani ya ce ma kaza ka yi kaza a yi kaza.
Mm.
Za ka ga shi ƙwararre ne a wannan fannin. Ka ga shi ba feɗe mutum yake ba.
To.
Akwai wanda za ka ga shi kuma likita ne, abin da ya ƙware wurin feɗe mutum ne.
Eh. Mm. Ma'ana sai an gama fitar da cuta an tabbatar menene, me kuma za a yi mata sannan sai a tura shi wajensa.
An tabbatar menene, me kuma za a mata, sai a tura shi. Shi kuma kawai dama da ya zo
Haka ne. Shi kenan kawai.
shi abin da zai yi kenan.
Ya san dama aikinsa.
Ya san aikin zai yi kenan.
Duk wanda ya gani a wajen ya san abin da ya.
Ya san abin da ya kawo shi kenan. So shi za ka ga da yawa an ce maka wannan likita amma shi ya ƙware wurin fiɗa ne, wurin feɗe mutum.
Haka ne. Mm.
Kuma misali mace za ta haihu ta kasa haihuwa, shi ne zai kamata ya cire, ko kuma wani abu ne a cikin mutum wanda ya kamata ya za ka samu cewa shi ba wai ka zo ya duba ka ba ne ya ce maka a'a kanka na kaza kan a'a.
Mm. Mm.
Shi abin da ya shafi wannan fannin shi ne za a ga idan an kama za a ga ya zo.
Eh. Eh.
Da ya zo shi dama kawai ya san fanni ne na a feɗe mutum a wannan. So shi kuma idan fannin da ya shafi misali ciwon kai ne na wani, akwai likitan da za ka gani.
Mm.
Shi ne zai ce a ƙwayan magani ya kamata ka sha, a'a allura ya kamata ya baka.
Mm. Mm.
A'a, wannan mara lafiyan ba ciwon nashi an ba shi magani ya wuce a baya, ya wuce magani, sai dai an mai aiki.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To dole haka sai a tura ka, a tura mara lafiya zuwa wurin wannan wurin.
Mhm.
To shi yasa kamar tun farko da a tambayar kashe-kashen fannin likitoci za ka samu cewa ɓangarori ne daban-daban.
Haka. Mm. Haka ne.
Kowanne da aikin shi.
Haka ne.
Wani bai shiga aikin wani. So wani in ya baka umarni ya kamata ka bi umarnin shi.
Eh, lallai kam. Musamman inda aka ci gaba. Haka ne.
Saboda shi abin da ya shafi lafiya wani abu ne wanda yake yana da gayan muhimmanci. Saboda kauce ma umarnin sai kuma a faɗa ga wani abu.
Mm.
Saboda shi wanda yake ba likitan, misali ba likitan da yake fiɗa ba ne, babu yadda za ka ce ya feɗe ka.
Mm.
Saboda ba aikin shi ba ne.
Gaskiya ne.
Shi aikin shi misali ka je ka ɗauki samun likita wanda shi ya ƙware kawai abin da ya shafi matsalar ji ne a kunne.
Eh, eh.
Ka ga ba feɗe mutane yake ba. To amma abin da matsalar mutanen mu sai a ce ai likita, likita ne.
Gaskiya ne. Kawai likita ne.
Eh, likita ne amma ba likitan fiɗa ba. Wanda yake feɗe mutane ne shi kawai za ka same shi a can a tiyata yake.
Mm. Mm.
Aikin shi kawai fiɗa ne.
Haka ne.
Da ya zo za ka ga yana abin ma sai ga wani yana abin ma kamar sai kana cewa ai har yayi ma yayi aikin ya gama.
Haka ne.
Saboda aikin shi ne. Shi kuma wani aikin shi kenan ya ta duba mutane, ya dinga ba su magani, ya ta duba.
Eh.
Shi ma wannan ɗin yana duba mutane amma kowanne akwai fannin inda ya fi ƙwarewa.
Mm. Mm. Haka ne.
So akwai fannin wanda ya fi ƙwarewa wurin magani. Za ka ga shi wannan ya ƙware wurin wannan sosai.
Eh.
Za ka samu cewa fannin shi kenan ya duba mutum, ya ba shi magani.
Haka ne. Mm.
A'a, allura za a ba shi, a'a. Saboda yanzu akwai wasu magungunan za ka samu cewa an musu ba su da allurorin.
Mm.
Wasu kuma za ka ga allurori suke da shi.
Mhm. Mhm. Babu magunguna.
Babu ƙwayan magunguna. Akwai wanda za ka ga duka akwai ƙwayan maganin, akwai alluran.
Haka ne. Eh, eh.
Yanzu misali kaga kamar maganin ciwon kai.
Eh.
To ai babu wani magani za ka zo ka ce ban sha Panadol ba misali ƙwayan maganin ciwon kai sai ka ce a man alluran ciwon kai.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda wani ciwon kan kuma za ka samu cewa idan ka je ka samu likita bai ma buƙata, likitan ma ba zai ce ma ka sha magani ba. Ba mamaki kana buƙatar hutu ne.
Eh. Mm.
So ka ga shi gaba ɗaya idan likita ya duba ka zai ce kana buƙatar ka huta ne.
Gaba ɗaya ma kawai. Haka ne. Eh.
Duk wani abu da ke ka bari.
Haka ne.
To ba sai ka sha ƙwayoyin magani ba ko wasu abubuwa ba ko amma allurori ba, to kuma za ka samu lafiya.
Eh. Haka ne.
To ka ga shi ganin likita yana da gayan muhimmanci kenan.
Haka ne.
So ba wai ka ga misali ba mamaki ciwon da wani yayi shi yana buƙatar ya sha magani ne.
Mhm. Mm.
Shi kuma wani a daidai lokacin nashi ba magani ba ne.
Mm. Haka ne.
Ba mamaki yawan aiki da yake yi ne, yawan wasu abubuwa da yake yi ne haka.
Eh.
To shi abin da za a ce mai ka huta ne.
Eh. Mhm.
To za ka samu ko a wurin aiki mutum yake kuma za ka ji an ce ai ya ɗauki hutu na gaggawa na kwana 2 ko 3 haka.
Eh.
So a wannan lokacin za ka ga bai buƙatar ya yi komai, za ka ga yana gida ne yana bacci, duk wani da abun da bai so.
To haka ne. Mm.
So kuma idan ya hutan in ya dawo kuma za ka ga ya dawo daidai.
Mm. Sai kaga ya dawo daidai.
So ka ga amfanin wannan shine amfanin ganin likita.
Haka ne.
Ka ga amfanin ganin likita.
Mm.
Idan da bai ga likita ba sai ya je ya dinga sa ma kanshi
Mm. Kawai ya nemi magani ya sha sai ga abin da ya bi daban.
ya nemi magani ya sha, sai ya ce ai jikin shi ya gaji. To alhali kuma kaga a nan yana ta sha ma kanshi magani, maimakon ya samu lafiya yana ƙara ma kanshi cuta.
Haka ne. Mm. Sai ta zo tayi kwaf ɗaya tukuna.
Sai ta zo ta yi kwaf ɗaya kuma wannan maganin da yake sha ya haifar mashi da matsala.
A galabaita.
So amma da ya ga likita, likitan zai ba shi shawarar cewa a'a kaza ɗin ne ka huta ne da sauransu.
Mm. Haka ne.
Ko kuma ya rinƙa motsa jiki ko kuma motsa jiki ne.
Haka ne. Eh. Eh.
Ka ga duk wannan shawarwarin da likita zai bayar, wani ciwon za ka ga rashin yawan motsa jiki ne. To idan mutum ya je ga likita bayan ya gama duba shi zai ce mai to ka rinƙa motsa jiki. Aƙalla ka yi kaza, ka rinƙa kaza, ka rinƙa kaza.
Mhm.
Ka ga duk shawarwari ne daga likita.
Haka ne. Haka ne.
So bin wannan kuma yakan kiyaye mutum daga ɗaukan wasu ƙananan ciwon haka.
Mm. Haka ne.
Lallai yana da gayan muhimmanci bin abi likita ya umarni likita da ya bi.
Abin da likita ya yi, abin da umarnin likita. Haka ne.
Yauwa.
To ban sani ba ko me za a ce dangane da asibitocinmu. Za ka ga Kusan iskarsa daban take ko kuma wari za mu kira shi ban sani ba daga an shiga. Hatta kai idan abu ya fito a ce wannan warin asibiti yake. Ban san me yake kawo shi ba amma nan dai gaskiya inda muke nan da bambanci.
Eh, lallai da akwai sakaci.
To.
Bari in kira shi in kira wancan kalma, akwai sakaci misali na wurin abin da ya shafi a ce tsafta wurin lafiya.
Mhm. Tsafta.
Saboda ai shi wurin lafiya dama abin da ke wuri ne tsaftatacce.
Mhm. Mhm. Ma'ana ba warin magungunan ba ne.
Ba wurin magunguna ba, a'a, akwai warin magunguna.
Eh.
Sannan ai magungunan ba wani magani za a je shi ka ce yana wari ai.
Haka ne.
Watan misali an aje bolan magani sai ba a kwashe an zubar ba.
Mhm.
Kaga zai rinƙa wari.
Haka ne. Eh.
Ko kuma wannan wuri ne ya zama na cewa ana marasa lafiya suke.
Mm.
Ba a wankewa, ba a gogewa, ba a wani abu, kaga zai rinƙa wari. So kamar da kake magana a wuraren mu a sauran wasu ƙasashe irin ƙasashen mu za ka ji cewa ka shiga asibiti amma za ka je asibiti na wari.
Mm.
Amma a nan babu yanda za ka shiga asibiti ka ce asibiti na wari.
Haka ne.
Bayan za ka je ka ce wai ka ji warin, kamar inda in ka shiga wurin wani ma idan ya fito daga asibiti ba ma sai ya ce daga asibiti yake ba.
Mm. Kana jin iska ne ta asibiti.
Kana ji za ka ce wannan iskan ta asibiti ne. So amma a nan babu yanda za ka samu wannan.
Mm. Mm.
To ashe kaga ba asibitin ba ne yake da matsala.
Matsala. Eh.
Yanayin tsaftace wurin ne.
To.
Saboda a asibiti kowanne yana da fannin shi. Kaga likita ba zai zo ya ce maka dole sai ya shi ne zai zo ya kula da gyara tsaftan wuri ba.
Mm. Mm.
Aikin shi ya duba mutane.
Haka ne.
Aikin shi ya duba mara lafiya. To a lokaci guda ba za ka ce ma likita kuma ya zo ya kula maka cewa dole ya tsaftace wuri.
Mm.
Akwai wanda yake so aikinsu ne a asibiti su tsaftace wuri.
Mm.
Akwai ma ake kira environmentalists a turanci.
Mm.
Kaga su haƙƙinsu ne tsaftan asibitin.
Mm.
Sannan akwai kuma abin da ake kiransu management, manager na asibiti.
Eh.
Wanda ke shi haƙƙin shi ne duk kula da wannan tsare-tsare da kula da ya asibiti ya kamata ya gudana ya da sauransu.
Mm. Haka ne.
Wannan yana da gayan muhimmanci, za mu yi magana akan wannan. Saboda shi wani abu ne wanda yake ma da gayan muhimmanci a asibiti.
Haka ne. Mhm. Eh.
Saboda shi ne ke gudanar da asibitin gaba ɗaya.
Haka ne.
Saboda kaga kowanne akwai aikin shi da ya kamata yayi. So amma misali yanzu kamar an ce ai asibiti na wari.
Mm.
Ba laifin likita ba ne.
Mm.
Akwai wanda su haƙƙinsu ne kula da tsaftan asibiti.
Haka ne.
Haƙƙinsu ne a goge shi.
Mm. Ma'ana shi asibiti dai ba ya haɗa kawai likita da masu jinya ba, nurse ya haɗa abubuwa daban daban.
A ba ya haɗa likita masu jinya ba ne. Mutane daban daban. Likitoci, asibiti wuri ne wanda yake in ce maka kaman a ce maka, kaman in ce maka tim ɗin ƙwallo ne.
To.
Akwai namba ɗaya, namba biyu har zuwa 12 nan. Kaga idan babu ɗaya za ka ga akwai
Eh. Halal sosai an samu matsala.
an samu matsala. To haka asibiti yake.
Haka ne.
Duk wani abu da ka sani akwai.
Mm.
Akwai fannin masu kula da kuɗi, akwai fannin masu kula da tsare-tsare, akwai fannin masu kula da su ma'aikatan jinya wato su nurses, ungozoma, akwai fannin su.
Eh. Haka. Mm.
Akwai kuma fannin su masu ɗiban jini su gwada, su scientists, lab scientists masu gwada jinin mutum su gano wane irin cuta ke damun su, akwai su.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
Sannan akwai kuma fannin wanda yake su kuma maganin ne.
Mm.
Za su ba ka ce ga yadda ya kamata ka sha maganin su, duk akwai fannin su. Akwai fannoni daban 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 daban.
Mm.
Ga har da fannin abinci da fannin nutritious za ka samu.
Haka ne.
Wanda su za ka samu cewa su fannin su ma su kansu su abin da ya shafi abinci ne na mara lafiya na asibiti.
Eh, eh. Mm. Mm. Me ya kamata ya ci?
Me ya kamata ya ci?
Masu irin wannan rashin lafiya ɗin.
Masu irin wannan rashin lafiya.
Haka za ka ga an ce nan ɓangaren 'yan kaza ne, nan ɓangaren 'yan kaza.
Nan ɓangaren 'yan kaza ne. Yau kaga kamar a nan ƙasashen da suka ci gaba za a ga kafin a yi ma mutum aiki idan bai da lafiya, da yake ba a cikin tambayar da muke ba, kafin a yi mutum aiki in bai da lafiya ba zai yiwu ba sai da wa'innan mutanen.
Mm. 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 To.
Masana ne akan abin sai sun duba mutum.
Mm.
Saboda ba za a yi maka aiki ba sai an ga cewa wani irin abinci ya kamata ka rinƙa ci.
Mm. Mm. Haka ne.
So in ka ga za kafin a duba mutum a nan kuma za ga akwai abin da ake kira anesthesia, wasu anesthesia su kuma su ma dole da su ma likitoci ne masu kula da abin da ya shafi yanda ma ciwo, yanda ya kamata ciwo a sa ya warke da sauran abubuwa haka.
Mm. Mm.
To za ka samu cewa su ma duka kafin a yi aikin asibiti za ka duk sai an haɗa irin wa'innan mutanen.
Mm. Sun zo sun duba.
Wa'innan masanan sun duba mara lafiya akan a yi wannan abubuwan.
Eh. Haka ne.
So amma kamar wasu ƙasashen suka za ka samu cewa kawai ko da wani ne a ƙauye
Haka ne. Mm.
shi ɗaya sai ya aikin da mutum masana 10 za su yi sai ya haɗu ya yi shi ɗaya.
Mm. Haka ne. Irin asibitocin ƙauye ɗin haka.
Irin asibitocin ƙauyen nan.
Kuma a lokaci guda sai ka ga shi mara lafiya ko kuma mutanen mu daga mujarrad an ce mutum a asibiti yake aiki kawai an ga likita.
Eh, an ga likita shine babban matsala. Da an ce wane asibiti yake aiki, likita. Ko da misali a asibitin ma
Masinja ne kenan.
masinja ne yana ɗan riƙe ɗan takardu na fayil ya kai abin za a ce mashi likita.
Mm.
Musamman ma a ganshi ya sa farar riga.
Shi kenan.
Shine ke kawai likita.
Al'amari ya tabbata.
Ai alami ya tabbata. To kaga wannan yakan sa mutanen mu da yawan wasu ciwar watan da ake samu za ka samu cewa ko mutum ya, kaga an samu mutum ya mutu ko a samu wannan ƙasa akwai ganganci da sakaci da yake haifar da wannan abubuwa.
Mm. Mm. Haka ne.
Da kuma misali mutum bai ƙware ba ya taɓa muku kaka mutum ya kawo mara lafiya ya je ya mishi aikin da bai kamata ya mishi ba sai a ce an bar ma Allah.
Mm. Mm.
Ba haka ake yi a wannan ba. An san in lokacin mutum yayi zai iya mutuwa.
Sai kuwa abun nan. Eh. Tafiya. Mm.
To amma almuhimmi shine cewa an ɗauki mutum a matsayin shi likita, ana biyan shi kuɗi, zai kula da ran mutane ne, lafiyar mutane ne.
Mm. Mm. Lallai kam.
To ya kamata ya san cewa shi kanshi ƙwararre ne a wannan fannin, sannan ya san cewa wannan aikin da yake aiki ne mai gayan muhimmanci.
Haka ne. Mm. Mm.
Kar yayi abun da bai da sani a kan shi, bai ƙware a kan shi ba, saboda kar ya haifar da matsala.
Haka ne. Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
To yasa za ka samu a nan ma kafin ka fara aiki suna da wannan ƙa'idojin.
Mm. Haka ne.
Kai likita ne, eh, za a ɗauke ka aiki.
Ba lokaci guda ana taimakawa shi likitan.
Ana taimaka ma shi likita ne. Saboda yakan sa ka ƙara ƙwarewa akan abin da ke, saboda ba za ka yi wasa da fannin da kake ba.
Haka ne. Mm.
Shi yasa in ka zo nan za ka samu mutum kowane a fannin za ga kullum cikin bincike, kullum abu yake haka.
Haka ne. Mm.
Ba zai tsaya ba saboda yana tunanin cewa yana samun matsala guda ɗaya.
Mm. Eh.
To ya san kanshi yayi wannan nan saboda ya san zai sha tuhume-tuhume akan abin da ya shafi wannan. Amma a wurinmu sai dai wani abu ne ya kashe mutum, ya kamar mutum ya allura, ya sa yaro ƙafa ko wani abubuwa ƙafa kuma sai ga an bar shi.
Haka ne. Ya lalata wa yaro jiki, eh. Mm.
Ba ma likita ba ne. Kawai ya zo ne yana sayar da magani sai a rinƙa ce mashi likita, likita.
Haka ne.
Daga nan shi kenan ya ma mutum allura, ya ɓata ma yaro ƙafa kuma an rabu da shi kenan. So kaga ya kamata a ɗauki mataki a kan shi.
Subhanallah.
Na farko yana ɓata ma likita suna, yana kuma ɓata ma ma'aikatan lafiya suna, sannan kuma yana cutar da mutane.
Eh. Mm. Haka ne.
So kaga duk irin wannan bai kamata a ba su ba.
Haka ne.
Shi yasa za ka ji an ce ai an je an yi kaza, likita ya yi kaza, likita ba likita ba ne.
Haka ne. Mm.
Mai sayar da magani ne aka samu a kan hanya. So mutane kuma su guji siyan magani a waje, su guji barkatai, su guji zuwa kuma wurin kawai mutum ya buɗe wuri su je kowane matsala na ciwo su kai mutum ya duba su.
Mm. To haka nan barkatai.
A'a, su rinƙa zuwa asibiti.
Mm.
Yakan taimaka.
Haka ne.
A yi haƙuri, a jure, a rinƙa zuwa asibitin nan. Ba wani kuɗi ba ne aka kashe ko kuma a ce kawai bari in je wani ya ɗan buɗe wurin shi, ai bari in je wane yana ba da magani sauransu.
Mm. Mm.
Lallai bai taimakawa.
Haka ne.
A je asibiti a ga ƙwararre akan ciwo cutar da ake da shi, ya ba da magani, ya ba da shawara akan wannan abubuwan.
Ya masa bayani ya rubuta. Haka ne.
Sannan yana da kyau kamar yadda ka kawo maganar asibiti, ya zama cewa asibiti wuri ne mai tsafta.
Mm.
Ya zama da cewa ana kula da wurin saboda bai kamata a ce ma na farko ma a ji wannan warin ba.
Mm. Shi kamar yadda muka fi sani da warin asibiti.
Warin asibiti. Ai ba buƙatar a ce asibiti ma yana wari.
Mm.
Wannan warin ma ai cuta ne.
Gaskiya ne.
Saboda babu wani wari a asibiti, babu wani wari za a ce wani asibiti yana da wani wari. Saboda nan duk inda ka shiga asibiti sai dai ka ji kana shaƙan numfashinka kaman kana waje.
Mm. Kama kana waje.
Inda ka saba wani wurin ma sai dai ka ji ƙanshi.
Mm.
To me yasa can kuma za a ce da wari? A rinƙa kaji ana cewa wai warin magani.
Haka ne.
Lallai akwai rashin sake na rashin kula. Wanda ke su wanda ba aikinsu ba ne sun ƙi aikinsu ne su kula da tsaftan wurin, sun ƙi sun bar wannan wurin.
Haka ne. Eh. Mm. Mm.
Kuma yana da kyau, yana muhimmanci cewa an kula da wannan abin tsaftan saboda yake an zo wurin lafiya ne, ya kamata kuma a ce kar mutum ya ɗauki wani cuta.
Mm. Eh.
Saboda inda mutum yake shaƙan wani cuta, wani inda zai shiga asibiti, kamar misali a can wasu ƙasashen za ka samu mutum ya shiga asibiti sai kuma ga yana harawa saboda wannan warin.
Haka ne. Mm. Mm. Eh, sabida wannan warin asibiti.
Ya shiga asibiti amma za ka ga yana amai.
Mm.
An ce mene za ka ji ya ce warin asibiti. So wani ma za ka same shi ma shi bai son ya je asibiti. In ka tambaye shi me zai ce maka wannan warin bai son shi.
Eh. Baya so.
Kaga bai kamata a ce akwai wannan ba.
Mm.
Sannan inda za ka lura kuma in aka buɗe sabon asibiti me yasa bai wannan warin?
Gaskiya ne. Eh. Eh, akwai wannan. Haka ne.
So da an buɗe sabon asibiti za ka ji baya wannan warin. Amma da an kwana biyu rashin tsafta sai ka ji ya sa yana ɗan irin wannan warin.
Eh. Mm. Haka ne. Wannan dai zai zama shi taƙaita daga hukumar lafiya ƙila.
Ita da hukumar lafiya ne. Ai hukumar asibiti dai.
Eh. Hukumar asibiti.
Ita hukumar asibiti. Ai ita hukumar asibiti take da alhakin kula da tsaftan asibiti.
To. Tsaftace wajen. Mm.
Ita hukumar lafiya tana da wakili, wakili shine shugaban asibiti.
Eh. Haka ne.
Ita hukumar lafiya yana ita wakilinta ne ana.
Eh.
In asibiti bai tsafta ba kaga laifin shi ne, ba laifin likita ba ne.
Mm. Mm.
Shi likita ba an ce ba ne ya zo kula da tsafta. Akwai wanda an ɗauke su aiki ne kuma biyan su ake albashi su kula da tsaftan asibiti.
Mm.
To me yasa ba za su yi aikinsu ba?
Haka ne.
Idan har shi likita zai zo ya aikin shi, to ai ya kamata mai kula da tsaftan asibiti ya aikin shi.
Haka ne. Mm.
To kaga wannan kuma sake ne na masu gudanar da asibiti ba na likita ba.
Haka ne kam gaskiya. Mm. Haka ne.
Saboda dukkan ma'aikacin asibiti yana aiki ne saboda mara lafiya. Idan ba mara lafiya ba wani ma'aikaci asibiti.
Eh. Gaskiya ne.
Duk yanzu misali ka ce an buɗe wuri amma babu mara lafiya, babu wanda zai yi aikin shi.
Eh. Haka ne gaskiya.
So kuma ya kamata shi mara lafiyan sai a bashi haƙƙin shi. Haƙƙin shi ne a kula da inda yake, ya zama cewa an tsaftace wurin.
Eh. Haka ne.
To iso haƙƙin ita hukumar kula da asibitin ne ya zama cewa an tsaftace wannan asibitin. Ya zama cewa ƙanshin iskan da ake shaƙa asibiti tana da kyau.
Mhm.
Ba zama cewa tana gurɓatacciya ba na a ce wai warin asibiti.
Haka ne.
Idan wani magani ne yake wari ko wani abu, ai ba za a ce wani magani a yi magani kuma da ɗan adam zai sha a jiki a ce yana wari.
Mm. Mm.
Sai dai an bar shi ya lalace.
Haka ne.
To kuma an bar shi ya lalace bai kamata kuma a same shi a asibiti ba.
Haka ne. Mm.
Saboda nan wurin da ake sani wurin tsaftatacce, wurin lafiya. So wannan sakaci ne na su Hukumar gudanar da asibitin akan cewa su ba laifin likita ba ne akan su su bar asibiti yana wari.
Eh. Mm. Haka ne.
Saboda shi likita nashi shine cewa mara lafiyan shi ya samu sauƙi, ya za a iya ba mara lafiyan shi magani, ya za a kula da mara lafiyan shi, duk aikin shi ne wannan.
Haka ne. Mhm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Idan mara lafiya sai ya zama cewa an ba shi magani an yi abu ba daidai ba, kaga wannan za a tuhumi likita ne, ba za a tuhumi mai kula da goge wuri ba.
Mm. Likita ne. Haka ne.
A ce yauwa
Eh, kuma mai ba da maganin a baki. Wasu asibitin za ka ga akwai mai ba da magani za su zo su bayar duk lokaci bayan lokaci.
za su ba da lokaci, yauwa. To wannan kaga su kaman ma'aikatan jinyan kenan wanda su ma suna da nasu kashe-kashen nasu.
Haka ne. Mm, nurses. Eh, to haka ne.
Alabashi na gaba za mu iya taɓa gaba za mu yi bayani a kansu.
Zama na gaba to in sha Allah. To kuma ana ɗaga mana hannu dama lokaci ya abun nan haka.
Lokaci yayi, okay, okay.
To masu kallon mu, muna fatan an ji daɗin wannan shiri ɗin a madadin ni da na gabatar Abdullahi Adam da kuma Dr. Hussein Adam, babban baƙon mu na wannan rana ɗin, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.